Mu buga da kyau. Kai yanzu ga maganar da ake yi, wanga magana ne da ya kamata a yi ma manzon Allah adalci. Manzon Allah shi ya koya muna Qur'ani, shi ya koya muna addini.
Daga Najeriya nake, Suleja.
Suleja, to bismillah, welcome to Qibla FM, muna jinka.
Yawwa. Ni na yi ra'ayi da Sheikh Malam Ibrahim Yahaya Masussuka. Menene matsalar ku da shi?
Ah, kamar wani matsala dan wa? Kana kamar ban gane ba, matsala wani me kake nufi nan? Da kwanta da hankalinka ka sha ruwan tauhidi.
Yawa, abinda kana ji na, kana ji?
Na'am.
Da na ga can da baka da wani makirci, baka kulla wani makirci daga Sheikh Malam Yahaya Ibrahim Masussuka ba.
Yanzu na kulla.
Amma yanzu na ga ka kulla makirci da ha'inci a cikin zuciyarka. Me kake nufi da shi ne?
Da dan wa na farko, samu haƙuri, samu haƙuri, samu haƙuri.
Zan samu haƙuri, amma ka sama zuciyarka
Samu haƙuri, samu haƙuri, kagan ban yanke ka ba, na bari kana magana. Yasa ka kwanta da hankalinka. Yanzu
Ina jin ka, ina jin ka, ina jin ka.
To yanzu na farko dan wa ka shiga zuciya na kenan ko?
Na shiga, na ga ai abin da kake faɗa da abin da kake faɗa da shi za a amfani.
Da sun zuciya na da samu haƙuri da batun zuciya na kai, shi yasa kafin mu ci gaba ka shiga zuciyan ko ka shiga, ina son domin ka shiga ne ka gwada min yadda ka shiga shi.
Ku kun shiga cikin zuciyar Malam Yahayan ne kuka gane haka, ko kuma ne dalilin da a to?
To yanzu kai ne ke tan ka shiga, domin kada zu ka ci abin da ke zuciya na, ka shiga zuciya.
Abin da yake zuciyanka kenan, tunda kuka gano abin da yake zuciyar shi Malam Yahaya.
Samu hankuri, ni ka ce ni abin da ke zuciya na ka shiga. A samu hankuri, ka shiga zuciya na ko tukuna.
Eh, to kai ya aka yi ka shiga cikin zuciyar shi kake mai kage da
To me na faɗi, me na faɗi na mishi karya kage? Faɗi mini abin da na faɗi.
Abin da ka faɗa, kai mashi ƙarya, kai mashi ƙage, kai mai ha'inci.
Na'am.
Da
A'a, muna shiri yanzu nan, bari yanzu ga kace ku ji yau zai mishi adalci, shi yasa ban yanke shi ba. Da na yanke shi ce kai a jefa shi, amma na bar shi domin mishi adalci. Wai na yi ma Sheikh Masussuka wani ha'inci, wani sharri yanzu nan, sai na ce ya faɗi me na faɗi ne sharri karyan. Wani karya na yi?
Abin da kai ƙarya, abin da kai ƙarya a ciki, ka san abin da kai ƙarya?
Ina ji.
Da kake cire shi daga cikin musulunci.
A'a, ni ba ta ba ku yau. Kun ga ya kasa fara abu da yau. Wanda ya ce wai na karya, maganar da na faɗi ga wai na karya cikin. Sai na ce kawo abu ɗayan da na faɗi. Na yi muna kan shirin ga, ku duba iko Allah, ku duba. Awa 1 da minti 34, kusan minti 35, abu ɗaya na ce faɗi da na faɗi da yake karya ne ɗaya. Kagan ka zo da kara kara yanzu don da kai shuru. Kagan ka zo da kara kara, duban da kai shuru. Abu ɗaya na ce ka faɗi, bi mana abin da nake faɗa na duka ka san gaskiya ne. Abu ɗaya na ce ka faɗi o. To na ce ka faɗi abu ɗaya mana, ka kasa. Na baka dama ka faɗi karya ɗaya mana.
Ƙagen da kai mai na sharri, da sharri da ha'inci.
Shi na ce ka faɗa me kenan, me kenan? Menene wannan karyan?
Ƙoƙari nuna.
A'a, sama kuro, abin da ka ce na faɗi ɗaya karya ne, sai na ce faɗi wannan abin nan, sai ka je straight ka ce kaza abin karya ne, faɗi.
Yawa, abu ɗaya kake so ko abu 10?
Daya ɗaya kawai na baka, faɗi.
Yawa, ɗaya da kake yin ƙari da kai mai ƙarya da ƙage. Yawa, abin da kai mai ƙage a ciki. Da in kuna program.
Oh no, yanzu yau muna magana awa 1 minti 35, na ce ci da mina abu ɗaya. Shi yana batu wadda subhanallah. Kun ga yadda Allah ya kama dan wanga ko. Shi yasa bi ma'ana abin da na fada, magana da na yi na duka ya tabbatar gaskiya ne, ya tabbatar ko cikin ƙwaya ɗaya bai nuna ce karya ne nan. Alhamdulillah rabbil alamin.
Gaskiya da na ji an gaya mar haka.
Bismillah.
Yawa, a wannan maganar menene abin da ya faɗa?
Kar ka manta fa, abin da maganan da yayi, ba wai abin da ya kamata ma a duba a cikin maganansa ba wai menene ingancin hadisin da ya karanta ko wani menene ba, kawai me girman maganan da ya faɗa kawai shine abin da ya kamata a kalla.
To dan wa kai, bari mu je straight inda ya kamata mu je, domin ban so mu yi haka haka, mu je straight inda ya kamata mu tafi yanzu.
Kuma irin wannan
Ka gane ko? Bari mu je ni da kai mu yi wasan wuta. Ka gane ko? Mu yi wasan wuta don na fahimce ka. Na san kuma inda kake son ka shiga. To yanzu kai ka yadda da da'awan Sheikh Masussuka kamar daidai ne? Yi magana mana.
Ai ko da a ce ban yi. Eh.
A tsakani da Allah nake tambayan ka. Yi magana.
Ya zan iya ce maka na yadda.
Ka yadda?
Eh, a na yadda.
Ka yadda, yasa kai kuma haka kake addini ko?
Kuma ina da dalili.
A ba mu kaurin ba tukuna dan wa. Iza ka yadda haka kake dalili kake addini. To yanzu kana ji?
Abin da bari ka in gaya maka, bari in gaya maka wani abu.
Allah ka Ba abin da zaka faɗi, na fahimce ka, yasa suna mu yi wasan wutan. To ka yarda kamar Allah ya ce ka bi umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba ka yarda ba?
Gaskiya ne, ba za ka babu ta yadda za ka yi ka samu rahama, dole sai ka bi ta manzon Allah.
Sai ka bi umarnin shi. To a Hausance kuma ka ce umarni, ya ma na umarni?
Umarni?
Eh.
Eh, umarni da hani kan ai baro baro ka faɗa kawai, ba wani abin nan ko wani ta'aliki a kansa, kawai Umarni ko umarni ka ce a yi.
Ya ma na ce fassara, fassara. Ka ce a yi. Bi ma'ana ka gwada yanda za a yi.
Za. Shi ko?
Ko ba haka ba? Ka ce ka gwada yanda za a yi. Ka ce a yi kuma ka gwada yanda za a yi. Shi ne ko ba shi ba ne?
Haka ne.
Shi ne. To yanzu alhamdulillah, kai in ka tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi zai yi ka gane, zai ce a yi ka gane da zai yi. To yanzu Alkur'ani ya ce maka ka tafi ka je wurin manzo Allah, yanda ya ce, abin da ya ce a yi da yanda ya ce a yi, ka yi shi haka nan. She kai ka ce a kai baka zuwa, ka saya nan, kai ka yi ma Allah biyayya kenan. Don Allah ne ce ka tafi wurin annabi nau, ka je ka yi abin da ya ce a yi yanda ya ce a yi. She kai maka ce ma Kur'ani baka zuwa, wannan ya yi ka baka zuwa wurin nan. Kai ka yi ma Allah biyayya nan, tambaya nake maka.
Yanzu a Sheikh Fuad Umar.
A bani amsa. Na'am, dan
Abin da nake so in ce ma, akwai ta yadda za a yi in san Qur'ani ba tare da manzon Allah ya kawo shi ba?
No, no, no. No, nan ganga muna kan maganar Allah, ka yarda kamar wannan maganar Allah ne.
A saman-
Shi ya ce ka tafi wurin manzo Allah ka yi abin da ya ce ka yi da yanda ya ce ka yi. Ka yarda kamar haka nan ne. She nake tambayan ka, she kai ka ce a baka zuwa. Qur'ani nan kawai ya ishe ka, baka buƙata abin da shi yanda ya ce a yi. Ka yi ma Allah biyayya.
A'a. To ya zan ce ba zan bi abin da manzon Allah ya faɗa ba, dole a yi Ai, ba zai yiwu
Bi ma na ka yarda da maganan nan. To yanda manzo Allah ya ce a yin nan, ka yarda kamar haka za a yi, ko ba haka ba?
Kwarai kuwa.
To she yanzu muka zo wurin sallah, ya manzo Allah ya nuna a yi sallah, mu doke shi sallan wato a Maghrib, ya yi nuna a yi shi? Akwai majo ya Qur'ani ya nuna ya Qur'ani ya nuna yi sallan Maghrib?
Amma ina ganin- Yanda ya nuna a yi sallar magarib.
Qur'ani.
Eh, ai ina ganin sallar magarib, ai sallar magarib ina ganin ba
Kana gani menene?
Ba da wani abin nan da kowane mutum, yadda kake yin sallar magariba haka nake yi.
Eh ne, amma yanzu gaba Alkur'ani zallan nan da kace ka yarda da shi da nake so gwada muna. Shi in ba ka tafi wurin manzo Allah kamar yanda Allah ya ce ka tafi ka yi yanda shi zai koya maka, ka yi biye ka koye shi haka nan. In ba ka je ba, an ka sai Qur'ani shi zallan, nuna mini yanda za ka yi sallar Maghrib.
Ai na gaya maka sallar magariba yadda kake yi haka nake yi.
Ban ce muna yin shi daban-daban ba, amma ni na ce maka kamar ba da muke yi kenan ba. Nan za mu yi wasan wuta da kai ne. Domin na so maka wani sanyi-sanyi, sai na gan kamar kana so ka yi haka, ka bi nan ka shiga na, to ni ma ban so haka nan. Ina son ka fito ka mika direct. Shi yasa ina tambayan ka, Na ce maka ka yarda Ubangiji ya ce ka turo manzo Allah ka bi umarni shi, in ya ce ka yi shi kaza ka yi shi inda manzo Allah ya faɗi ne, ka ce ka yarda magana Allah ne. She na ce maka she aka zo wurin sallah, she baka te wurin manzo Allah ka je ka koya ba, she ka saya Qur'ani zalla. Da aka zo sallan magribin nan, yanda ni da ka muke yi na doki Qur'ani shi kadai ka nuna mini yanda za mu sallan magrib. Ya so mu yadda kaman in ba ka te wurin manzo Allah ba kai ka yi.
Amma kar ka manta. Amma kar ka manta ko a cikin hadisan an tambayi Aisha.
A'a, ban so mu change topic ne, ka sani yanda muke abin mu da muna saya kan tsari ne wu. Nan nake son ka gaya mini Alkur'ani shi zallan, in ba ka te wurin manzo Allah ba, ka gwada mana yanda za mu yi sallan magrib kawai, nuna muna kawai, ba lokaci.
To amma yanzu kana ganin daga ina ne zan samu sallatawa, daga ina ne kuma zan samu Qur'anin?
A na ka samu.
Ina ganin dai daga gurin manzon Allah ne ai ko?
A alhamdulillah, wurin manzon Allah ka samu. Shi yasa ka yarda zuwa wurin manzon Allah na wurin za koya. Allahu Akbar. Inda ka nan ka gani, to tun da ka yarda da wannan nan maganan ka ce ba kai Qur'ani zallan nan shi za yi na ya rushe kenan.
Yau wato barka ji.
Na'am.
Akwai maganganu sosai da mutane suke faɗa. Ni abin da in ka saurara ko wata magana da wannan Yahaya masu suka yi, yake cewa inda yake da damuwa shine hadisai ne kala uku.
Kala uku.
Farko wanda ya zo wanda Qur'ani ya ce gabas shi ya ce yamma, wannan ba sa tare da shi. Wanda kuma ya taɓa mutuncin manzon Allah nan ma kuma sai kuma wanda wanne ne na uku?
Ni kake tambaya? Ni kake tambaya mun na uku?
Eh, ai na san ka sani.
Wuta ya kama shi yana cin wuta kan Kibla FM. Yana tambayar wanne ne na uku. Kaya mai.
Ko ɗaya. Wallahi ko ɗaya. Ko ɗaya wallahi.
To, Ni kana ji, ban gama da kai ba, ban gama da kai ba, yanzu ina kawo ka, ina kawo ka dan wa.
Ko ɗaya. Ni na san kana.
Ina kawo ka.
Ni na san kana bibiyar sa, na san kana bibiyar sa, na san kana bibiyar sa.
Na ce samu haƙuri ka ji, bari ina zuwa. Wallahi, kana ji, da girman Allah azza wa jal ban bibiyan shi. Da girman Allah azza wa jal. Ke ta wannan magana na je shi gefe. Ina kawo ka yanzu, ka dawo, ka dawo nan. Ka dawo nan. Na ce ka dawo nan shine mai kawo kaga yanzu. Nuna mini hadisai guda biyar wanda shi ya ce ya yarda kuma kamar magana manzo Allah ne, guda biyar.
Wanda ya yarda?
Kamar magana gaskiya magana manzo Allah ne shi ya faɗa.
To ai ina ganin ba buƙatar sai an ware an ce wannan
ba kai ba man ce kai muna alkalanci ba, kai dai ba da biyarin. Dan
Abin da ya kamata mu magana
ba abin da kai zaka ga mini ba ne, ni na ce ma ka gaya mini, ka gwada mini tsari, ka ce mini tsari wanda yake da damuwa da su. To wanda bai da damuwa da su nan ba ni biyar she ka tabbatar shi ya ce da nan magana annabi ne biyar.
Eh to shi ma bai lissafo ba.
Yasa ko dai bai baka ba, to ka gan kai da shi kuna da bambanci kenan. To kai da shi to amma kai da shi kuna da bambanci kenan, domin kai ka yarda ana zuwa wurin manzo Allah ko ya bin nan.
da ya faɗa bai
To she kai yanzu ga mu aje shi, kai ka ce shi ya kasa ko ɗaya bai da shi. To kai kuma ba ni hadisi ɗaya da kai yarda kaman magana manzo Allah ne ɗaya. Ya kai shuru, ba ni hadisi ɗaya da kai yarda magana manzo Allah ne.
To ai idan baka manta ba, malaman duka suna yin magana akan
A'a, kai bari, no, bari batu wasu, kai na tambaya, ba ni hadisi ɗaya da kai yadda magana ma'aiki ne.
Wanda na yadda maganar ma'aiki ne.
Ko ɗaya.
Ani ban ce maka akwai wani guda ɗaya wanda zan ce maka na ware cewa wannan maganar tabbas tabbas idan aka tambaye ni zan iya rantsewa cewa manzon Allah ya faɗa ba.
To in dai baka karanse, abin da baka karanse kai ka yi ibada da shi.
Wanda ba zan iya rantsewa ba.
Eh, ka daidai ne ka yi ibada da shi.
Eh to gashi nan ina yin ibada, gashi nan ina yin ibada da shi.
Eh, to amma kace ba za ka Karanse da a'a, sai sa kace abin da baka yadda da shi ba, baka kai rantsuwa kan shi ba, bai dace ba ka yi ibada da shi, ko ba ka ba?
Qur'ani ba? Ai ina da
Sai ka samu 100% tabbas, haka ne?
To bari in warware ma.
A ba ni amsa, ba ni amsa dan abin da baka yadda da shi, Baka da shakka, kake da shakkan shi, baka ibada da shi.
Ai na ce maka a'a, to bari.
Wanda ka yarda da shi 100% gashi karara, shi kake ibada da shi, haka ne? Ya kai shuru, haka ne?
To ai da ka bari in fayyace maka abin da nake so in fayyace maka din, ka bari in fayyace maka abin da nake so in fayyace ma.
A ni dai maka tambaya, abin da kai ba ka gan hujjan shi ba, ka yi ibada da shi, ko ba daidai ba ne?
A cikin fayyacewar tawa, a cikin fayyace
Wani fayyacewa? Yi bayani, eh, a'a.
Ta nake so, a ciki nake so haɗa ma da amsar ka.
Abin da ba ka imani da shi ba, daidai ne ka yi ibada da shi?
A ciki nake so haɗa ma da amsar ka. To tambaya kai min, ai in ba da amsa kenan ko?
Ba ni amsa.
Yawwa. To ai ka san na ce maka akwai guda uku waɗanda su ne wanda suke da damuwa ko?
Dan wa ba wannan mun gama, mu wuce wurin ne, kaka kawo mu da mu baya, kaka zo da mu baya. Kai wanda kai abin da kai yarda kaman ba daidai ba ne, ya dace ka yi ibada da shi?
To idan na ce maka a'a. To shine na ce maka ai ka yadda cewa akwai waɗanda sun tafi da, akwai waɗanda sun tafi da Qur'ani ɗari bisa ɗari.
Dan wa dan wa in kai haka mun doko wani kira daban. Kai ka ce kaman Alkur'ani shi zallar ya ka yi, amma da zu kuma ka wani magana shi ke ta maka abin da ba ka yi imani da shi ba, daidai da ka yi ibada da shi, eh ko a'a?
Abin da baka yi imani da shi ba?
Daidai da ka yi ibada da shi?
A'a.
To abin da za ka yi imani da shi kuma sai ka tabbatar, ko ba haka ba?
Haka ne.
To sallan magrib da kake yi na rakoyi da tsarin da kake da shi nan, ina ka tabbatar? Bukaci kana yi, kai da kanka ce kana yi. Ya gudu. Subhanallah. Dan wannan ya gudu. Ya salam. Dan wannan ya gudu. Ya gudu. Gashi wani daban ke kira yanzu. Ya gudu. Yanzu mu doko bonus calls nan. Da Allah ka za yi sauri sauri domin lokacin mu. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ga sunan ka danwa, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Ahmadu Fagamniya, daga Libya nake magana.
Daga Libya, to malam, yi magana.
Ni almajirin Malam Yahaya ne 100% kuma yana kan daidai kuma tafiya shi daidai take. Me tambayar ka akai?
Ya salam. Dan wa Allah Allah Libya, Allah kiyaye kurin nan. Eh, Allah sani.
A'a, kai tambayar ka, duk tambayar da kai ita kai ni baka ansa, in ban baka ansa ba so sai ka ci gyara na ko
Kai ba mu son ka zo ka bata mana lokaci o, domin wani lokaci ka taba kira haka.
Ba bata lokaci ba ne.
Aka Kai ka taba zuwa nan ka bata mana lokaci, ana magana shi ka ta shiga magana baka kwantar da hankalinka, an mutuna da kai.
Ai magana ake ta hujja da gaskiya.
Ka ta wani larabci.
A'a, ni ban taba shigowa gidan. Ni ban taba shigowa gidanka ba in ba gaskiya.
Da To samu haƙuri, samu haƙuri. Kana ji?
A'a, duba suna ka gani in ka taba gani na.
To kai ya samu kwantar da hankalinka yanzu. To yanzu To alhamdulillah, alhamdulillah.
A'a, hankali na kwance yake.
To yanzu dan wa kai kuma Qur'ani zalla kake yi, ko ba haka ba?
Kwarai, hakikan.
Ka tashi tun aihuwanka kake Qur'ani zalla, ko dai ka taba tabawa?
Tun haihuwa na mana.
To haihuwa shi yasa Shi yasa gidanku duka Qur'ani zalla ne, ko iyayenka ba su Qur'ani zalla?
Tun haihuwa na. Dukkan su Qur'ani zalla ne, ina jin ka, yi maganar ka.
A ta kakanninka duka Qur'ani zalla suke yi?
Wayannan sun mutu kafin na zo duniya, ban san me suka yi ba.
Daga sai me suka yi ba, babanka da mamanka dai ka sa abin da suka yi.
Wayannan na san me suke kuma na san me suka yi.
Su kuma sa yanzu mu zo kanka. Alhamdulillah, tun da kai ka so ma yin Qur'ani zalla, wani hujja ne babanka da mamanka suka baka na yin Qur'ani zalla?
Saboda Qur'ani shi aka sauka ma Annabi Muhammadu Rasulullahi, kuma shi ya zo mana da shi.
Shi ya zo mana da shi. Haka ba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ya zo da shi Najeriya Annabi Muhammadu ya sauka, ko wani kasa daban ne?
Ya sauka a Saudi Arabia.
Saudi Arabia. To cikin Qur'ani kara mini sunan Saudi Arabia cikin Qur'ani.
Ai ba magana ƙasa.
Ah, no, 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 no. Dan wa duba ina zama na kazo kace za mu yi wasa, na ce mu yi wasan wuta. She kai kace min da bakinka na tambaye ka, she kace Annabi Muhammadu, na ce ya sauka Najeriya ne.
Sai ka ce ya sauka daga Saudi. Ina zuwa da kai, sai ka ce min ya sauka daga Saudi Arabia. Ka kira min sunan Saudi Arabia. To yanzu doki Qur'ani nan ka ciro min sunan Saudi Arabia na ciki, na farko kenan.
Shine nace maka babu, mu je gaba. Me kake Kuma?
Babu. Babu. To ya kai ma manzo Allah kariya?
Eh?
Kai ka ce ya sauka daga Saudi Arabia. Sai ka ce Qur'ani kuma zai tabbatar da duka. Yanzu ka yarda kuma Qur'ani bai faɗi ba, kai ka kirkiro wannan maganan nan, ya kai kariya yanzu? Kariya kai yin dayi. Baka da ayan da aka faɗi Saudi Arabia, ya kai kariya. Na farko kenan, kaka kara wannan abin nan. To na biyu, mu zo Sura Alfil. Sura Alfil, wannan suran nan, wato menene ake so mu fahimce cikin da me faru cikin Sura Fil? Ya kai shiru.
Assalamu alaikum. Hello. A'a, ba kashe ne, ina yanzu network ina ne.
Muna jin ka.
Ina jin ka, me kace yanzu?
Sura Alfil.
Eh, me kace?
Ya gudu. La ilaha illallah. Ya gudu fawo. Jama'a, ko ba su mini adalci, ba su mini adalci. Abinda suke nan bai kamata ba yi. Duk da ya zo da rigigumu rigigumin shi, kun ga ya tututuma, ya tututuma cikin magana ɗaya biyu, sai kife ya gudu yanzu.